Rahmatullahi wa barakatuhu. Wato 'yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Akwai wannan hoto da kuke za ku shaida da idanuwanku. Wannan hoton ya ɗan kwana biyu, na so in ɗan yi ɗan tsokaci da ɗan jan hankali a kai, to sai na ɗan sha'afa saboda ɗan kasancewa abubuwa sun ɗan yawa. Amma abinda nake so in ɗan yi tsokaci akan hoton nan, ko in ce dalili da yasa nake so in yi tsokaci akan hoton nan, ina so in tsokaci ne musamman zuwa ga iyaye wanda suke masu bada tarbiyya. Wato wannan hoton na wannan yara guda biyu, na tsince shi ne a shafin Facebook a daidai lokacin da faruwan wani abu a America na kashe wani farin fata, baƙin fata da aka yi a America, aka yi protest, wanda wani police ɗin America ya danne wani ɗan baƙin fata, ya danne shi, wannan dannewan da yayi har ya kai shi lahira. To sai wannan yaran, a yadda ake bayani, sai su ma suka ga irin wannan abin sai suke kwatantawa. Wanda abinda ya kamata jama'a su riƙa lura a koda yaushe shine ku riƙa lura da abinda yaran ku suke kallo, suke ji, da inda yaran ku suke zuwa. Wani lokaci za ga iyaye za su ɗauki waya su ba ma yara, tare da cewa cikin wayan nan akwai abubuwa kala-kala, wataƙila wannan waya akwai shirme da yawa, wataƙila rawa, wataƙila ko wani abu wanda yake na batsa. Yaro yana shiga yana kallo, kana tunanin wai kana ba ma yaro gida tarbiyya a gida, kana raba shi ƙila ko da abokan banza, cikin wayan ka ya lalace, a cikin wayan ka ya koyi duk wani shirme. Ko kuma TV da kuke sa suke kallon tasha anyhow, kowane irin tasha kawai suna kallo. Yanzu misali, akwai wani misali, wani abin da ya faru da wasu yara wanda na taɓa jin labari da ɗan jimawa. Abin da ya faru shine yaran sun kalla a TV an ɗauko wani wai ana mashi tiyata, an feɗe cikinsa. Da aka feɗe cikinsa kuma sai aka zo aka gyara, aka gyara cikin, aka cire abin da za a cire, sai aka mishi operation ya dawo daidai. Su ma yaran kawai ba kowa a gida, kawai wasu ma wai bari su gwada yadda aka yi wancan ya danna ƙaramin yarinya ya feɗe cikinta ya kashe ta har lahira, da sunan cewa suna so su kwatanta abin da suka gani a TV. Wato yaro ƙarami da kuke ganin shi, duk wani abin da yake gani shi fa mai kyau ne a wajen shi, sai fa in ka nuna shi wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne, saboda bai da tamyizi, bai da tamyizi. To alal haƙiƙa kaga irin abin da yaran nan suka kwatanta na irin abin da ya faru a America, yana da kyau a ce mutane sun ɗauki darasi wajen lura da abin da yaran su suke kallo, suke la'akari da shi cikin waya ne, cikin TV ne, duka wannan. Domin kun san duk abin da ya shiga cikin ƙwaƙwalwan yaro ƙarami yana da wuyan daɗe fita, yakan daɗe cikin ƙwaƙwalwansa. To saboda haka abu ne wanda ya kamata a ce mun la'akari da shi, mun damu sosai da tarbiyyar yaran mu, kar yaro tarbiyyar shi ya lalace tun a gida, kai baka san ya aka yi ba ya koyo iskanci. Shi yasa a koda yaushe za ka ga a koda yaushe muna tsawatarwa akan yawanci fina-finai da ake tallatawa a shafuffuka ko kuma a tashoshi, wanda zaka samu galibin su 100% lalata tarbiyya ne. Wanda ku sani kuma Annabi ya faɗa cikin hadisi: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya." Dukkan ku masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye ku daga kiwon da aka baku. Yaranka da Allah ya baka su, ya azurta ka da su, to lalle ka sani Allah zai tambaye ka dangane da wannan tarbiyyan yaran. Ba wai an ka haifi yaro bane dan ka kalle shi, a'a, ka mishi tarbiyya ya zama mutum kamar yadda kai ma ka zama mutum. Domin galibi tarbiyyan da iyayen mu suka mana ba shi muke ma 'ya'yanmu ba. Yadda ka zama mutum baka lalace ba ko baka tsiyace ba, ka rabu da wayanda suka tsiyace kuma suke so su sa su 'ya'yansu a tsiya. Kai da ka samu tarbiyya, kai Alhaji ko kai wane ko ke wacce baki samu kin lalace ba, kin bi duniya, to yi ƙoƙari wannan tarbiyyar da kika samu ki ma 'ya'yanki su. Amma da abin da kuke barin yara wai da sunan kuna son su, su yi da abin da suke so, su bi duk inda suke so, wallahi billahi lazim kuna ɗora su akan bala'i ne. Fatan abin da ake buƙata, riban haihuwa shine yaro ya tarbiyyantu, ya maka hidima, Ya ma addini hidima, bayan ka mutu ya maka addu'a. Domin hadisi ne tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin ayyuka idan ka mutu sun tsaya, abu uku ne ko da ka mutu ladan su yana zuwa gare ka. Akwai sadakatin jariya, akwai sadaka mai gudana, akwai kuma wato ainihin yaro wanda ka bar shi ka mashi tarbiyya, wanda ya zo ka mutu yake maka addu'a, addu'an yake isa zuwa gare ka, domin wannan addu'an tana isa. Domin hadisi ne ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum zai ga daga darajar shi a cikin gidan aljanna, wato yana ga kuma aikin da yake da shi bai kai matsayin akai wannan darajar shi kai wannan, bai kai matsayin ya kai wannan darajar ba. Sai ya ce, ya Allah, me yasa na samu wannan daraja da haka ne? Sai ya ce, saboda addu'an da ɗanka ke maka. To in ba ku ɗora ɗayanku tarbiyya islamiyya ba, kuka bar su kadangaren bariki ne za su musu tarbiyya, yan YouTube ne za su musu tarbiyya, yan social media ne za su musu tarbiyya, yan kaza ne, yan kaza ne, kuka bar su ko kuka bar tarbiyyan ku a hannun yan drama ko, to za ku sha mamakin abin da zai biyo baya. Ƙarshe sai ka zubar da hawaye a nan duniya, kuma ta lahira ya fi girma. Allah ta'ala ka kiyaye, Allah ka shiryar da zuriya, ka riƙa kula. Wannan shine nasihar da nake yi. Abin da na faɗa daidai Allah ya bani ladan shi, abin da kuskure Allah ya fi mani da ku. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu.